Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Rumbun ƙaya kashi na 9. Duba lokaci kamar yayi ya tuna ƙarfe 2 ne suke da meeting ɗin, akwai sauran kusan awa ɗaya, yana buƙatar yayi abin da zai yi kafin lokacin. Kwamfuta ya jawo ya shiga ya tura musu da email na shifting time na meeting ɗin zuwa ƙarfe 3. A gurguje yi komai, bai jira reply ɗin su ba, ya kashe kwamfuta ɗin, ya ɗauki key ɗin ya fita da sauri. Fitar su dukka a lokaci kusan ɗaya yake. Fitar su duka a lokaci ɗaya ya sake saka su Zainab a kundin tunanin abin da yake faruwa. Da farko Aryan, sai kuma Raihana, yanzu kuma Kamal, kuma dukkaninsu ba sa cikin yanayi mai daɗi. Maganganu suke ci gaba da tattaunawa har zuwa lokacin har zuwa irin 12 na har zuwa irin ƙarfe 2 na rana ɗin nan, sannan kowa ya tashi don neman abin da zai saka wa cikinsa. Masu sallah kuma suka tafi yin sallah kafin cin abinci. Da hannu ɗaya yake driving, ɗaya hannun kuma yana ƙoƙarin kiran Aryan ɗin don ya tabbatar da abin da yake yi da wajen da yake ɗin a lokacin. Bai ɗaga ba, don haka ne ma ya ci gaba da kiran nasa har ya iso ƙofar gidan, amma ta baya. Aje motar yayi a wajen, sannan ya zagayo gate ɗin yana katse kiran, ya tura wayar a aljihu kawai ya kwankwasa. Baba mai gadi ne ya taso ya zo ya buɗe, ganin shine ya faɗa da fara'ar fuskarsa, suka gaisa ya shiga ciki, sannan ya ce, "Za ku yi baki an jima kaɗan baba, ku ɗan je ƙauye na kwana 2, zan kira ka a waya. Sai ku dawo. Ga kuɗin mota ma da na ɗan abin da za a buƙata." Ya ciro kuɗi ya miƙa masa. "Lafiya dai ko?" Lafiyar ce ta sa lafiyar ce za a ce baba, amma dai ku yi tafiyar ku, dan idan suka zo suka nemi abin da suke nema ba su samu ba, za su iya huce haushin abin akan ku. To Allah ya rufa asiri, ku kula dan Allah Kamalu, ku kula sosai da kanku dan Allah. Insha Allahu baba, ku taya mu da addu'a insha Allah. Yau baba ku hanzarta dan Allah, kar ku bata lokaci dan na san dab suke da zuwa. Da sauri ya juya ciki ya samu Hajara na wanki, ajiyewa ta yi suka ɗau ɗan abin da za su ɗauka suka fito. Direct can cikin bedroom ɗin Aryan ɗin ya shiga ta hanyar amfani da key ɗin wajen safe ɗin ya nufa da ɗan saurinsa ya buɗe ta ta hanyar saka security code ɗin, ya tattaro dukkan abin da yake ciki ya fito da su, haɗe da wani ɗan ƙaramin flash ya tura shi a cikin wandonsa. Sannan ya ajiye wani empty desk haɗe da wasu tarin takardu, ya zuba su a cikin wata babbar envelope, ya maida ya rufe ba tare da ya rufe rufa. Jakar da ya shigo da ita ya zuge ya saka komai, sannan ya goya ta ya nufi kicin don samun ruwa. Duk yana yin komai a gurguje ne, yana amfani da lokaci. Ledar da ke saman kicin ɗin ce ta ɗauki hankalinsa, ya buɗe, ganin apple a ciki sai ya girgiza kansa don da alama ya kwana 2 a wajen. Aryan ɗin ma ya manta da shi. Jawo ledar yayi ya kwashe su daga ciki ya zuba a wata kwantena, sannan ya saka a fridge ya rufe. Ya ɗauki guda ɗaya da niyyar sakawa a dustbin, sai ya ji kamar abu a ciki. Hannu ya sa ya taɓa, sai ya ji ɗan ƙaramin abu. Dubawa yayi sai ya ga wata ƴar ƙaramar kyamara a ciki, an saka ta daga can ƙasan yadda ba za ka taɓa gane akwai ta ba. Ba ma kowa ne zai san kyamara ba ce ba, shi ma dan aikinsa ne, aikin da ko Aryan bai san yana yin shi ba. Aikin da ya ɗau tsawon lokaci yana yin sa duk don cimma wata manufa. Cire ta yi daga jiki yana girgiza kansa. Tabbas Hajiya Zinat ce ta saka, kuma tabbas Rehana ce ta zo da ita, don babu wani mahaluki da ya shigo gidan bayan Aryan. Sannan apple baya cikin fruit ɗin da Aryan ɗin yake so balle har ya siya. Tambarin da yake jikin ɗan kwalin ya zuba wa ido, sai ya ciro wayar sa ya ɗauka a hoto, sannan ya shiga dudduba ko ina a gidan ko akwai wasu cameras ɗin, sai dai bai gani ba. Ko ruwan da yayi niyyar sha bai sha ba, dan ya sake ɓata lokaci sosai kan delay ɗin da ya samu. Ƙarar mota ya ji da ƙarfi, sai kuma ya ji alamun ana ƙoƙarin shigowa gate ɗin gidan. Ƙofar baya da take a cikin kicin ɗin bayan wata babbar drawer wadda zaka rantse a kawai drawer ce a wajen, amma kana buɗe ta zaka ga ƙofa a waje. Wajen ya nufa ya buɗe ya shiga, sannan ya rufe daidai lokacin da suka shigo falon. Suna da kowane key na gidan. Dama na ɗakin sa ne kawai ba su da shi, samun sa a yanzu shi ya ba su ƙwarin gwiwar shigowa a lokacin. Sun riga sun san lokacin da Aryan yake zuwa gidan, shi yasa suka zo a wannan lokacin. Su huɗu ne ƙarti majiya ƙarfi. A zahiri Kamal zai iya kiran 'yan sanda a yanzu ganin sun shigo gidan, amma kuma sanin wace ce Hajiya Zinat da hana shin dan ita ɗin mai ƙarfin faɗa a ji ce, waya kawai za ta yi a fitar da su. Shi yasa gara su bi komai a hankali su yi mata kamun da ko ubanta ne shugaban ƙasa ba zai iya fitar da ita ba. Agogon hannunsa ya taɓa wanda ya kasance smartwatch, sannan ya ƙarasa ficewa daga gidan. Suna zaune a harabar gidan akan fararen kujerun nan.
Hannunta riƙe da glass cup, fuskar ta cike da annuri don tana da yaƙinin zuwa yanzu Aryan ya gama kuma ta samu abin da yake dinƙaho yake mata barazana da shi, faifan sidin da yake ɗauke da komai, wanda ta yi tunanin ta shafe shi daga doron ƙasa ta hanyar batar da shi da kuma batar da mallakinsa. Bata ma san yadda aka yi Aryan ɗin yake da shi ba, don in ya bincikenta bata samu amsar ba. Dagowa yayi daga dukufa da yi akan system ɗin ya juyo mata gabanta yana nuna mata da hannunsa, waye wannan? Kallon screen ɗin ta yi kaɗan kafin ta ce Kamal ne. Wani abu ne ya faɗo mata, ta sake juyo da system ɗin da sauri ta zuba wa bidiyo ɗin ido. Me yake yi a gidan? Ya cire kyamara ɗin Hajiya. Wayyo Allah, me yasa yaron ne yake shiga gona ta ne haka? Tace tana cire cup ɗin hannunta. Ƙyale shi kika yi Hajiya, ba ta tashi nake yi yanzu ba, ka rabu da shi, zan dawo kansa ne. Ta uban gidan nasa nake yi kuma ina jiran kwakwaran labari. Amma shirin yayi yawa, da wani abu ya faru da tuni kin karɓo wayoyi ba ma waya ɗaya ba. Eh to haka ne kuma bari. Ta ɗauki wayar ta shiga kira. Nan nan ta kira wata namba, ya na ji shiru? Tace yana ɗagawa. An samu matsala. What matsala? Ban san ta ba, ban taɓa samun ta ba tun da na zo duniya, ban gane me kake nufi ba. Ki yi haƙuri Hajiya, Aryan bai sha tea ɗin nan ba. Oga Adam ne ya zo ya dagula komai. Adam, Adam, ban gane ba. Zuwa yi a daidai lokacin da ya kamata a ce ya nemi tea ɗin, ya zo ya hargitsa komai duk dan su samu saɓani da oga. Ina ita Raihana? Ta tafi, dan san da na ga Oga Adam ya shigo har an fara samun saɓani sai na fice. Yanzu na dawo ba Oga Kamal ba Oga Aryan, ita ma kuma bata nan. Kit ta kashe wayar tana miƙewa tsaye, ya za a yi mata haka? Yaushe ta fara shirya abu yana watsewa haka? Me ya faru? Babu nasara, ta faɗa kanta tsaye. Murmushi ya mai da kansa ya ci gaba da abin da yake yi. Tana tsaye bacin rai ya cika mata, ya cika ta. Wata wayar ta sake shigo mata, a sukwana ta ɗauka dan idan aka samu wata matsalar yanzu kuma shikenan. Ya aka yi Gaza? Mun ɗauko kayan nan Hajjaju. Wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke ta zauna sharaf tana sharshe gumi. Abi na zaune ya jingina bayansa da filo, Lamiɗa ne ta wajen kafarsa ya ɗora kafar Abin akan tasa kafar yana matsa masa a hankali. Raihana ce kwance a kafet bayan ta sha magani ta lulluɓe har kusan kanta dan a tsorace take sosai da abin da ya faru, wanda ya taɓa ta sosai har ya saukar mata da zazzaɓi mai zafin gaske. Uwata, Abi ya kira ta ganin ta juyar da bayanta tana rufe idanta. Juyawa ta yi ta ɗan yaya rufarta sama tana mararece fuskarta. Ƙasan nan akwai sanyi, gashi kina zazzaɓi. Ki tashi Haidar ku tafi, sai ku fito da wuri idan Allah ya kai mu, kin ji ko? Abi, a nan zan kwana ai, tace kamar za ta yi kuka. A'a uwata, ki je dai gida ki huta, ki yi wanka koda da ruwan zafi ne, kin ji ko? Bata fa ci abinci ba, kamar ma Abi bata ci komai ba. Lamiɗa ya ce yana kallon ta. Hamma, na ci fa kaɗan ba. Ku je Haidar ka samar mata abin da take so ko da a hanya ne, sannan ka tabbatar ta ci, idan ba haka ba kuka zo gobe sai dai su yi mata allura gaskiya. Gaskiya dai kuwa, Abi ya ce shi ma. Tashi ta yi da ƙyar kamar za ta yi kuka, ta saka hijab ɗinta suka fito, tana jin kamar iska za ta ɗauke ta saboda rashin kuzari. Suna fita Lamiɗa ya miƙe ya ɗauko jakar da ya shigo da ita da safe ya zaro abubuwan da suke ciki ya miƙa wa Abi. Sun cika komai Abi, masha Allah, ya karɓa ya duba sannan ya ce ya kuka yi da Salihu? Bai sanar da ita ba tukunna, dama jiran abin da zaka ce muke yi, ya dai barta a matsayin ba mu ma samu ganin ka ba, yadda ba za ta bibi kowa ba. Sai ya sanar da ita yanzu ai ina son haɗuwa da wanda ya taimaka wa fitowa ta, duk da sun ki faɗa mini saboda ya hana, amma kowa yana cikin harƙallar wancan lokacin. Zan dawo dawowa ta musamman ba kuma zan yi bacci ba har sai na tabbatar da na tura Zinatu gidan kaso. Abi, kana buƙatar ka huta sosai yanzu, kai yaro ne Lamiɗo, ba za ka gane rayukan mutanen da suka shiga masifa ta dalilin ta ba, ba za ka gane komai ba. Abin da na sanar maka kawai ka sani, baka san komai ba kamar yadda na faɗa. Ni zan ɗaukar maka fansa Abi, ka kwantar da hankalinka, da kaina zan ɗaura Hajiya Zinat har sai an rasa igiya a gurin nan. Na san zaka iya dan ban haifi rago ba, sai dai ni ne kaɗai na san lagwanta, ni kaɗai take tsoro a duk duniyar nan, don haka a yanzu ne za ta fara girbi. Kira Salihu. Wayar ya ciro ya shiga kiransa ya saka wayar a handsfree. Hello, hello sa, barka da wannan lokaci. Barka dai Salihu, lokaci yayi na cikar aikin mu tare, sai ka sanar da ita. Okay, an gama sa. Yana kashe wayar ya kira lambar Hajiya Zinat. A lokacin tana zaune kusa da Daddy tana murza masa hannunsa a hankali yana shan fruit. Kamar ba za ta ɗauki wayar ba saboda bata san abin da zai katse ta, ba ta san abin da zai katse ta, sai kuma ta ɗauka ɗin. Tana dubawa, tana da abubuwan da ba ta son missing ɗinsu. Ganin Salihu ne yake kira ya saka ta saurin janye hannunta daga na cikin Daddy. Don haka Daddyn ya kalle ta, lafiya? Yace yana ƙoƙarin kallon wayar. Salihu ne, tace tana ɗaga wayar sannan ta saka a handsfree. Hajiya, akwai babbar matsala fa.
Hanzarta faɗa mini. Ƙasa yayi da muryarsa sosai kamar mai raɗa, sannan ya ce, yau Barista Matawalle ya shaƙi iskar yanci fa. Kwaf ɗin da ke hannun Daɗi ne yi wata iriyar faɗuwa ya tarwatse a wajen kafin ya miƙe tsaye cikin tashin hankali suka haɗa baki shi da Hajiya Zinat ɗin wajen cewa, "What? Me yake faruwa haka ne? Me kake faɗa mini Salihu? Yaushe ya fito? Yaushe aka yi duk haka? Ban sani ba." Karɓa wayar Daɗi yayi shi ma, "Kana ji na Salihu? Yi mini bayani dalla dalla, ina sauraron ka. Har yanzu ban samu wani dalilin fitarsa ba. Amma tabbas ya fito, na kuma yi ƙoƙarin ganin na binciki lamarin, sai dai ban samu dama ba. Idan kuma na ci gaba da ƙoƙarin bincikawa zan samu matsala da oga. Dan da alamu umarni ne daga can sama." Daga sama? Gwamna ko shugaban ƙasa? Waye damu da shi har haka da har zai fitar da shi? Waye wannan ya shammace mu haka? Waye shi? Hajiya Zinat ta ce, "Ban sani ba Hajiya, bari na koma bakin aiki kar oga ya lura bana nan." Jefar da wayar ta yi bayan Daɗi ya miƙo mata, ta ci gaba da zagaye tana son ta tuno abin da yake faruwa ainihi. Babu wanda ya iya zama a tsakaninsu saboda rudewa, dukkaninsu sun yi matuƙar shiga tashin hankali da gigita. Shi Daɗi har ya kusan ɗara Hajiya Zinat ɗin ba a shiga yanayin tsoro da firgici, ya ringa kaiwa da komowa yana ƙoƙarin kiraye kirayen waya, sai dai duk inda ya kira sai dai ya samu labarin da Salihu ya bashi. Shugaban prison ɗin baki ɗaya yanke shawarar kira, dan shi ma yaransa ne kuma bai kamata a ce an yi irin wannan abun ya kasa sanar masa ba. Sai dai wayar sama a kashe. Daidai lokacin wani abu ya taso yadda ki gefen ƙirjin Daɗi, ya riƙe shi yana yin ƙasa riƙe da ƙirjin. Hajiya Zinat da take waya ta lura da halin da Daɗin ya shiga, amma ta yi kamar bata gani ba dan ba ta tashi take yi ba. Don haka ne ma ta ci gaba da ƙoƙarin ganin ta samu information akan case ɗin ko da yaya ne, domin tabbas an mata shigar sauri kuma kowa yana da kusanci sosai da ita da har ya san duk wasu motsinta. Wayar da ta kira ta ƙarshe ce ta tabbatar mata da komai zai so mu buɗewa ne a wannan gabar. Duk wani ƙulli da suka haƙa rami suka binne zai zama an tono shi ne. Duk ƙoƙarinta na ganin ta ɓatar da duk wani shaida a doron ƙasa ya tashi a banza kenan. An canza shugabannin wajen ne, shine abin da wayar da ta yi a ƙarshe tabbatar mata. Iska ta shaƙa mai zafin gaske ta fesar, ta riƙe kanta tana ƙoƙarin saka bayanin a mazaunin tunani. A ɗan taƙin da bai wuce sati 2 ba ta shiga prison ɗin kuma ta samu tabbacin komai normal, babu yadda za a yi har a canza shugabannin wajen wannan a ɗan wannan lokacin kuma ya aiwatar da wannan babban aikin da zai zama babban dalilin da zai tarwatsa komanta da ta gina. Dole wani ya ci amanar ta. Ina, ba zai yiwu ba, ta furta da ƙarfi. "Zinatu, Zinatu!" Daɗi ya shiga kwala mata kira jin abin na neman fin ƙarfinsa. Hannunsa na dafe da ƙirjinsa, matsowa ta yi ta tsaya daga kansa a tsaye tana yi masa wani mugun kallo. "Me kika bani na sha?" Ya ce da ƙyar, muryarsa na sarƙewa ganin yadda take kallon sa. "Abin da ya dace da kai." Tari ya soma yi da ƙarfi, ta ɗauki wayarta ta yi kira. Minti kaɗan wasu ƙartun maza suka shigo ɗauke da wata ƙatuwar jaka. Lokacin ganin Daɗi ya fara dishashewa. Takardun dukkan kadarorinsa suka fito da su, ta karɓa ta ajiye a gaban Daɗin. Ɗaya daga ciki ya kama hannunsa ya danna akan fefa bayan ya ɗora shi akan stamp. Sannan suka tilasta masa yi signing wasu daga cikin takardun, amma wasu ya kasa. Zuwa lokacin abin da yake ji ya riga ya rinjaye shi, har idanuwansa sun rufe rub. Kafar da ta sa ta bigi kujerar cikin tsananin bacin rai. Ta riga ta shirya wannan plan din, sai kuma labarin fitowar Matawalle ya rusa mata kusan rabin plan ɗinta. Gashi bata samu ya gama saka hannu a dukkan takardun ba, wanda suka kasance mallakin Aryan ne da Nabila. "Ku haura min da shi sama," tace tana kallon takardun ranta a ɓace. Ciccibarsa suka yi suka haura da shi zuwa ɗakin nasa, suka kwantar da shi, sannan suka rufe shi da bargo, suka kashe wutar ɗakin suka fito. Sakowa suka yi ta ba su umarni sannan suka fita. Su ne sababbin masu kula da gidan daga yanzu, bata kuma yarda su bar kowa ya shigo gidan nata ba. Ɗakin ta ta shiga riƙe da takardun, ta ɗaga wajen da ta ajiye na Aryan ɗin da ko buɗe su bata yi ba, ta haɗe su. Su kaɗai za ta riƙe a yanzu a matsayin makami. Sannan samun da ta yi wa Dix ɗin, samun da ta yi wa wannan CD shine a yanzu garkuwarta, dan ta tabbata Matawalla ba shi da wani kwafi, don haka ne ma ta san ba shi da wani abu da zai riƙe hujja akan ta. Shiryawa ta yi cikin rantsatsiyar shiga, ta bulbula turare masu matuƙar tsada da ƙamshi. Sannan ta yafa ɗan mayafi a gefen kafaɗarta ta fito. A daren nan za ta yi maganin Matawalle, dan ko da a ce ya fito ba za ta taɓa bashi damar da zai iya taɓuka komai ba. Na farko yanzu girma ya kama shi, haka bashi da wani matsayi a hukumance, dan a gabanta aka ƙwace lasisi ɗinsa tun a wancan lokacin. Ba ma wannan ba.
Yarsa mafi soyuwa a gare shi tana a tafin hannunta ne, don haka ko ma menene yake shiryawa da wanda ya saka aka fitar da shi daidai take da su. Sai ta shiga motar ta zauna sosai sannan ta kira shi a waya. Daman ya san da plan ɗin haɗuwarsa a daren yau ɗin, amma kuma tana so kafin ta ƙara so ya nemo mata inda Matawalle yake da abin da yake yi a lokacin. Tamkar babu wani abu da ya faru haka ta nuna, don a tunaninta ta fi ƙarfin dukkansu, musamman da ta san ta kama abubuwa masu muhimmanci a gare su. Yau ga baki ɗaya baya jin daɗin jikinsa tun da ya gama da wajen Dr. Ma'aruf ya wuce gidan yayin Nabila, daga nan yayi kwanciyarsa don ko wayarsa bai bi ta kansa ba, shi yasa bai ga kiran Kamal ba. Tunda aka yi bikin yayin Nabila bayan an ɗan kwana biyu ya tattaro ya dawo gidan, don kusan rabin rayuwarsa ta baya a tsakanin gidanta da gidansu yayi ta. Tun suna tsohon gida har suka dawo wannan da suke ciki. Mijinta ya yi masa ɗaki a gidan, shikenan ya samu lasisin zama, musamman duk sanda rashin lafiyarsa za ta tashi. Dole tana kula da shi, tana kuma kulawa da shi sosai. Alwala ya shiga yi a toilet ɗin ɗakin da ya zama wanda yanzu na baki. Idan sun shigo, shi kuma idan ya ji buƙatar zuwan lokacin la'asar ta ɗan gota, ya zo ya yi sallah sannan ya shiga ciki. Suna zaune ita da mijinta Dr. Faruk, lecturer ne a university da ke Dutse, suna hira Aryan ɗin ya shigo. Bayan ya yi musu sallama daga ƙofar sun amsa. "Ka tashi kenan?" yayin Nabila tace tana kallon sa. "Eh, ban sanya aka yi ne bacci har haka ba fa. Maganin ne. Barka da warhaka yayi Faruk." Hannu ya mika masa suka gaisa. "Barka dai Aryan, ashe kana ciki?" "Eh, na shigo ɗazu." "To ya jikin naka?" "Alhamdulillah, ciwon kan ne da yake dan takura mini, amma alhamdulillah." "To Allah ya ƙara sauƙi, ka kula sosai kuma ka ringa rage wa kanka wasu abubuwan, ba komai ake cewa dole dole sai an yi ba." "Insha Allahu." Gwara dai ka gaya masa zai fice, kuma ka yi masa maganar aure, don zaman a haka ba zai yiwu ba. Ta wuce kicin bayan ta gama maganar. Murmushi Dr. Faruk yayi dan ya san yadda Aryan din yake idan aka ɗauko maganar aure. "Rabu da yayar nan taka, ba ta son zaman lafiya." Murmushi yayi kaɗan, ta fito riƙe da flask ta ajiye a saman dining, sannan ta ce ta so ya ci abinci. Tashi yayi je ya zauna ya zuba abincin kaɗan ya ɗan caccakala ya tashi. Nan ma sai da ta yi maganar baya son cin abinci, shi dai bai ce mata komai ba, ya yi musu sallama ya tafi. Har ya tafi ya tuna bai ɗau wayarsa ba, ya dawo ya ɗauka. A nan ya ga miss call ɗin Kamal ridita kamar ruwa. Mamakin dalilin kiran ya tsaya masa a rai, sai kuma ya biye kiran yana rage gudun motar. "Ina ka shiga ne man?" "Ina gidan yayin Nabila, wallahi bacci ne bayan na sha magani." "Okay, yanzu kana ina?" "Gani a hanya." "Oh, ka zo gida please, akwai magana." "Oh, to shikenan, gani nan a hanya." Ajiye wayar suka yi, ya juya akalar motar zuwa gidan Kamal ɗin. A ƙofar gida ya hange shi tsaye, da alama shi yake tsayuwar jira. Bakin yayi suka shiga ciki. "Madam fa?" Yace jin gidan shiru. "Ta je gidansu da magariba, sai mu je ka raka ni na ɗauko su." "Okay," ya ce ya zauna. Ruwa da lemo kamar ya je ya kawo masa, sannan ya ɗauko jakar nan ya zauna yana ɗora ta a saman center table. "Wannan fa document ɗin nan ne fa na cikin safe a nan?" "Eh, Hajiya Zinat ta kai musu ziyara ɗazu." Ajiye ruwan hannunsa yayi da niyyar sha, ya jawo jakar da sauri ya hau buɗewa. Sai da ya fito da komai ya tabbatar da komai daidai yake, sannan ya sauke nan ne ajiyar zuciya ya ce, "Me ya faru? Ya aka yi suka je gidan?" "Eh to, ka san mun yi zan je har ka bani kiɗin, ina shiga sai ga su. Lallai tana da Lallai matan nan yayi mata kyau da ranar Allah ma kana mamaki, ka fi kowa sanin wace ce ita da abin da za ta iya aikatawa. To sai aka yi yaya kuma?" "Na canja duk wani abu, na bar musu fake paper da duk wani har faifan sidin nan." Zira masa ido Aryan ya cikin rashin gamsuwa da bayanin shi. Sai dai ya yaba wa ƙoƙarin Kamal ɗin, amma kuma bai ji cewa ya gamsu da duk wani abu da ya ce yayi ba. Ta yaya yayi planning ɗin komai a cikin ɗan lokaci ƙarami haka? "Ka tabbata?" ya tambaya yana ƙara jawo papers ɗin yana dubawa. "Ƙwarai da gaske, ka duba sosai mana. Amma sai na ga kamar cewa daman can kana da plan ɗin hakan ko wani abu. Da farko dalilin zuwan su ba za ta taɓa zuwa gidan ba idan bata riƙe wani abu ba. Na biyu, yadda kai saurin canja komai a ɗan lokaci kankani." Kalansa Kamal ɗin yayi yana yaba wa kaifin basirar Aryan ɗin da saurin gano abu, amma dai dole a hakan zai bar shi. Dan ba zai iya faɗa masa abin da ya faru ba saboda Raihana, ba zai tona masa asiri ba dan ya san waye Aryan akan rashin yardarsa. Murmushi yayi ya dafa kafaɗarsa. "Ka kwantar da hankalinka broda, ko ma menene ka gode wa Allah tunda bata samu nasara ba. Sannan kuma sidin da ta samu MC ne, bata san komai yana kan flash ba. Bayan haka barista Matawalle ya fito, wannan ba wani abu ba ne ba na farko." "Oh, haka ne fa, yauwa ka san wani abu? Ko ma menene dai, insha Allahu ka san za mu yi nasara insha Allah," ya ce a sanye.
Ya ɗan jingina da kujerar yana hasaso daga wannan sai wannan baki ɗaya rayuwar daga sanda Hajiya Zinat ta gane fake CD ne, daga lokacin komai zai fara. Kana buƙatar direba, Aryan? Direba? Eh, saboda tsaro, ba don tsoro ba. Bani da shi ai, duk abin da ka tsara sai abin da kai yanzu. Bani da wani abu da zan ce saboda kai ne ogan yanzu. Dariya Kamar ya kwashe da ita, shi ma Aryan ɗin sai yi murmushi dan ya sake tabbatarwa da babu wani a yanzu sama da Kamal a gare shi. Tashi Kamal ɗin ya shiga ciki, ya sauke ya sauya rigarsa suka fita. Tunanin Raihana ne ya faɗo wa Aryan, wanda a ɗazu baccin ranar da ya yi saboda a hadda mafarkinta sanda tana kukan nan, sai da ya sosai kukan nata ya tsaya masa a rai, bai kuma san dalili ba, ya dai ji kawai yana tausayinta ne sosai. Da kallo ya bi Kamal bayan ya fito, yana tunanin ya tambaye shi ne ko ya share shi. Yanke shawarar tambayar tasa kawai yayi, ya ɗan miƙe zaune daga kishingidar da yayi, ya ce, "Yarinyar nan ɗazu ta faɗa maka matsalar ta ne?" Wa fa? Kamal ya ce kamar bai gane wa yake nufi ba. Kwafa ɗin nan. Oh Raihana, Allah sarki, ba ta jin daɗi ne. Okay. Na kula ai, Kamal ya ce yana murmushi. Ka kula? Wannan ne karo na biyu da na ga ka damu sosai da abin da ya shafi wani. Na farko ma akan ta ne, ga na biyu. Ko dai akwai wani abu ne da kake ji? Ai da sauri Aryan ɗin ya kai masa bugu, abin da ya sa maganar ta katse kenan. Bana son irin haka, ya ce yana ƙara yin kicin kicin da fuska. Baka barin na dire magana ta ba ai, bana son ji kuma ba zan sake tambayar ka ita ba. Kawai dama na ga yarinyar ce, sannan kuma ta ce min ta rasa mamanta tun tana karama. Bayan haka ka san dai yanayin da mutane suke shiga idan sun rasa iyaye, ga ta kuma a cikin ƙananan shekaru. Shine kawai, babu wani abu. Shi ma ba zan sake tambaya ba tunda aka ne. Ikon Allah, Kamal ya ce yana dariya. Yaushe duk wannan abin ya faru daga magana? Ni na daɗe ban ji kai irin wannan doguwar maganar ba ma wallahi. Menene a ciki? To kai ma fa mutum ne mai jini a jika, haɗaɗɗen saurayi, son kowa ƙin wadda ta rasa. Sai ka yi ai. Za ka je ɗaukar madan ɗin ne ko na wuce gida? Zan je mana, an gaya maka zan iya kwana ni kaɗai a gidan nan ne? Ai ka san ba zan iya ba sai na rungume matata tsamtsam sannan. Ɗan iska, Aryan ya ce, ya fice ya bar shi yana ƙyalƙyala masa dariya. Ban saurare, a nan za mu dakata, ku dakace ma shirinmu na gaba.